Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Sanin Makama da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kamar yadda kuke kallo lokaci bayan lokaci, shirin Sanin Makama na tattaunawa da ƙwararru masana harkokin kasuwanci a fannoni da dama, inda suke bayyana mana nau'ukan kasuwancinsu da ayyukan da suke yi, ƙalubale da nasarori, da ma yadda za a haɓaka harkokin kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasashen duniya. Yau a wannan mako, kamar yadda aka saba kallo da sauraron shirin Sanin Makama, ni Sadiq Nuhu zan gabatar, kuma tare muke da Alhaji Sani Garba, ɗan kasuwa wanda ya shahara a Najeriya da ƙasashen duniya wajen fitar da kayayyakin amfanin gona da sauran nau'ukansu zuwa ƙasashe da dama na duniya. Muna fatan za ku biyo mu sannu a hankali ku ji yadda shirin zai kaya da abubuwa na ban mamaki da al'ajabi da za ku gani waɗanda ake sarrafa su ko a packaging ɗinsu, waɗanda kila a gidajenmu ko kasuwanni ko unguwanni ba mu ɗauke su da wata daraja ba. Alhaji Sani Garba, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka mu dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Alhaji Sani Garba, za mu so ka gabatar da kanka kafin fara wannan shiri.
Na'am, kamar yadda ka ce, sunana Muhammadu Sani Garba. Ni ne shugaban wannan kamfani na Business Visa da kuma Black Origin. Business Visa ita ce wacce muke ba mutane dama su shigo da nasu irin kayayyakin da suke sarrafawa. Mu ba su shawarwari yadda su inganta har ta kai ga wanda zai saye kayan. Kuma shi Black Origin shi kuma idan an tantance kaya, mai saye shi muke ɗorawa akan Black Origin.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To Alhaji Sani Garba, wani abun mamaki shine mun zazzagaya wannan kamfani na Black Origin, mun ga abubuwan ban mamaki waɗanda da a ce za a kawo ɗan Najeriya ya zo ya gani zai sha mamaki. Ashe abubuwan da yake ta'ammali da su na abinci ko shafa ko makamancin shi ba wai kawai za a yi amfani a yadda su ba ne. Kamar nagge ce daɗi goma. A yi taki, a yi kaza, a yi kaza. Su wayannan abubuwan, Alhaji, ta yaya kuka iya fito da wayannan abubuwa da Najeriya take da shi, wadda na san kamar yadda masu kallon mu suke bibiye da mu za su zo su ji wasu abubuwan mamaki cewa Najeriya ce kusan kaɗai a duniya take da abubuwan ban mamaki da Allah ya azurta ta. A yawan mutane Najeriya tana gaba. A Afirka ba ƙasar da ta kai Najeriya yawan mutane. Ana ma cewa in dai ƙasa ce da ta ƙunshi baƙaƙen fata a duniya, to ba ƙasar da ta kai Najeriya yawan baƙaƙen fata. Haka abin da ya shafi ruwa, Najeriya tana da teku ta Lagos, ta Calabar, ta ina ne, haka amfanin gona da makamancin shi. Ta ya kamfanin Black Origin ya iya gano waɗannan muhimman abubuwa da Najeriya take da shi kuma yake tallata wa duniya cewa mu ma fa ba za a bar mu a baya ba?
To a haƙiƙanin gaskiya, kafin mu tantance, mun yi ta irin bibiya ne ta gayyace-gayyace da ake yi a ƙasashe daban-daban na duniya cewar a zo a yi wato kaman Baje koli.
baje koli.
To a wannan baje kolin muka gano cewa ashe abun nan fa ba wai kawai ka ɗan cika jaka ba ne ka je ka saida. To daga nan muka gane cewa hikimar nan ba zai yiwu ba ka samu kasuwar da kake tunani za ka samu a ce ka haye. Dole sai ka san wato bambance-bambancen launuka na kayanka a gida, a ina za ka same su, yaushe ne season ɗinsu. Saboda akasari a kasuwannin za su fara tambayar ka, wannan kaya wani adadi kake da shi? To duk a wannan in ka samu mutum da ya saye wannan adadin kuma ya ce ma fanfanfan shi kenan, to shi ma haɗawa zai da wani ya je ya saida. Ba mai sayan ƙwarai ba ne. Amma wa'anda suke saye na ƙwarai su ne wanda za su ce maka, to wa'annan kaya, wannan adadi da kake da shi, yaushe ne kake jin za a samu wani adadin da ya fi wannan ko ya ninka wannan? Wato season ɗinsa kenan. Sai ka faɗa masa. Idan kuka yi wannan alkawari ya gane, saboda shi ma fa ka sani shi yake sarrafawa. Idan zai sai kayan nan naka, zai sarrafa su ne ya shigo da shi cikin sana'arsa. To idan ka ce masa ton 1000 za ka iya samarwa, to zai zame ton 1000 ne daga cikin abin da yake sarrafawa da ya shigo da naka. Kuma idan ka ce bayan wata 6 za ka iya samo another ton 1000, to zai shirya cewa in the next, saboda komai nasu yana da tsari. To idan kai baka da tsari a nan gida, Ka ce a'a, kasuwa za ka dinga bi, to za ka sha kunya.
Ba haka take ba. Eh, za a sha kunya.
To daga nan muka gano cewa wannan fa abin fa ya huce aikin mutum guda. Dole daga manoma, a ina suke, ka je ka same su. Nau'in masara ko dawa da kuke yi launi kaza, na samo kasuwar wannan jar dawar, ita nake so adadinsa ku noma mun shi. Idan kuka noma, ni zan saye, kuma kai ka yi musu adalci, ka saya da inganci, saboda kar ka sha kunya, kar son zuciya ya sa ka sha kunya. So idan ka samu wannan, kaga kana da tabbaci da kuma kwanciyar hankali, saboda ka cika alkawarin ka can, saboda su wanda za su saya irin wannan kasuwar sa zai ku rattaba hannu agreement na 5 years or 10 years cewa za ka ci gaba da kawo masa wannan, kuma ana faɗaɗawa.
Ana faɗaɗawa.
To idan baka riƙe nan gida ba, to ba za ka iya ba, sai da kasuwar. Shi yasa za ka ga yawanci sai a tafi a je a dawo, a yi ta kame kame, to duk sai ya ƙare a kame kame. Amma idan muna da tsari, ba ma sai mun je can ba, su zo nan su ga tsarin kaya wanda aka tambaye ka, wannan kaya wani iri ne.
Za su zo da
Kuma yadda muka yi ma da muka gano cewa ba su ma gane ma abu mai inganci ba a kasuwar duniya, saboda tamu bata shigo ba. Wanda suke kaiwa ba mu bane muke kaiwa.
Wasu suke kaiwa siya Su kai ƙasashen su, sai su zagayo.
Baƙi ne suke shigowa su ɗauka. Ba za Exactly, ba za su iya defending ba. Amma mu da muka zo muka gane cewa dole ne fa mu mu je mu kai kayan nan, kuma mu tsare, mu ba da hujjojinmu. So shi yasa ka ga muka dawo gida muka yi retrieving, suka zo with our confidence na information da muke da shi akan kayayyakinmu. Dole daga nan suke cewa to ai ba za su motsa ko ina ba, za su ɗora maka nauyin, saboda da suna zuwa mana da takarda cewa ina son riɗi mai bushe kaza, mai mai kaza. In yana da za ka yi predicting man content kaza, kai kake kirkira shi, kike kirkiro shi kenan.
A'a.
So maganin su da muka yi, sai mu ɗauki samfurin kalolin riɗi da muke da su, sai mu ce ga su, ka je ka gwada.
Ga su, ga su a zahiri.
A cikin wanda ka gwaggwada ɗin, ka zaɓi guda ɗaya ka dawo mana da shi. To idan suka dawo da shi, to a wannan da suka zaɓa, kaga babu magana laboratory, babu magana analysis, kawai wanda na baka kai zaɓa shi ake ɗora a kai.
Magana ba. Shine za a kawo maka kana so.
Ya zo mana da sauƙi, ya zo musu da sauƙi.
Shikenan.
To mutane su gane cewar idan ba ka da masaniya akan kayanka, to ba za ka ci kasuwar ba. Dan ba abin kunya ba ne kai yanzu in ce ka je kasuwa ka siyo min ko kwanan dawa, wataƙila in ka je farashin ka zai zama daban. Idan na je, farashi na zai zama daban. Idan muka tura wani babba ya je, yana zuwa, idan ba su iya tantance shi, za su ce, "A Alhaji, ai dawan nan tana da kyau, nawa za ka biya?"
Farashin shi daban.
Ba zai faɗa masa farashin ba. To kaga in abu kuɗinsa kaza ne, kilo kaza ne, ka tsaya a nan kuɗin. Idan har zai maka kyautata maka ne, ya kyautata maka.
Shikenan.
Kuma a daina irin ka ce dabara za ka yi. Kaga yanzu kamar mutanen Saudi sun daina sayan niƙaƙƙen abu a wurin. Misali kamar yanzu barkono. Barkono yanzu an riga an ci gaba, ba ma barkono ba. Idan ka niƙa barkono, ka yi scanning ɗinsa, maybe ya baka green color, sai ka sake ɗiban wannan barkonon ka haɗa da garin dawa dan ya yi yawa.
Yayi yawa.
Idan ka yi scanning again, zai baka green da wani kala.
Zai canza.
It means ya nuna musu cewa an yi mix To kuma sun condemning kayan kenan.
An yi mix kenan. Ya zama jabu.
Ka zauna ka yi ta rantsuwa, suna jin ka ne kurum. To yanzu akwai abubuwa ɗaya da dama da za a yi duba a scanning ɗinsa a gani, yana gani ma ya san ma algus kai Ba zai ma baka wannan attention ɗin ba.
Su sun cika Shirme ne kawai.
To idan za mu tsaya akan ga abin da nature ya bamu, shi kuma muke miƙa muku.
gaskiya da adalci,
Amma ba wai mu yi da kanmu ba, mu je mu gurɓata abu kuma mu ce za mu samu alheri a cikinsa.
To masu kallon mu, da fata ana jin daɗin kasancewa tare da mu da wannan bayani da Alhaji Sani Garba ya yi. A yanzu kuma za mu zagaya mu ga abubuwa na ban mamaki waɗanda mun san su a gidajenmu da kasuwanni da gonakinmu, amma ba mu san yadda za a ci moriyarsu ba. Waɗannan abubuwa za mu gan su da ido, mu tabbatar da cewa lallai ƙasar nan Allah ya fuwace mata abubuwan albarkacin noma. Wasu da dama daga cikinsu ambasadoji ko jakadojin ƙasashen duniya, kamar yadda za mu nuna muku a cikin shirin nan, sun zo sun gani kuma sun nemi a haɗa gwiwa da wannan kamfani na Black Origin domin a ci gaba da haɓaka wannan abu a Najeriya zuwa ƙasashensu.
Da fatan za a biyo mu sannu a hankali da jin yadda ta kasance. To Alhaji Sani Garba, kamar yadda masu kallo da saurare kuke gani, muna babban ofishin Alhaji Sani Garba da ke nan Apo Legislative Headquarter a Labana Court Estate a nan Abuja, Najeriya, inda muke duba abubuwa da dama waɗanda mutane za su sha mamaki in suka ji amfanin su da yadda ake sarrafa su ana fitar da su zuwa ƙasashen Turai da ƙasashen Asia da kuma ƙasashen Larabawa. Alhaji Sani Garba, na ga wani abu nan, menene shi kuma wannan haka?
Na'am, wannan masoro ne.
Masoro.
Eh.
Na'am.
Ka ga Ƙwarai kuwa, ka san ana citta, kanumfari da masoro.
Masoro wanda ake miya da shi? Eh, masoro.
To ka duba don ingancin wannan.
Har maiƙo maiƙo yake.
Maiƙo ne da shi. To wannan in na sa shi a mashin zan fidda maka maiƙonsa.
Za a fitar da man shi.
Ƙwarai da gaske. Kuma beside that, wannan ya fi kowane masoro da za ka samu a ko ina ne inganci. To saboda sakacinmu, wa'annan 'yan Indiya suke kwashewa su kai shi can. Shi yasa ka ga a duniya bata san wani African spices ba. Sai kawai Indian spices da Chinese spices. Kuma mafi yawancinsu ga su nan kara zube suke zuwa suna ɗiban wannan. Kuma wa ke shuka wannan? You know?
Na'am.
Dawa mutane muke sa su tsinko shi.
Na'am.
A kudu har ganyensa suke ci suna miya da shi.
Ganyen shi.
Ganyen wannan ɗin.
To amma ranka
Kuma duk kasuwa za ka je, za ka tarar ya bushe ya yi ƙarau.
Kaman haka.
Saboda ba a iya adana shi ba. To duk wannan abubuwa ne wanda Allah ya bamu a ƙasar mu, musamman ma arewa. Bai kamata a ce an ga wani na bara ba.
Arewacin Najeriya.
Ya roƙo, ƙwarai da gaske.
Na'am. To amma ranka daɗe, shi wannan masoro, za ka galibi masu sayar da irin kayan ƙanshi a kasuwannin ƙauye sai ka ji suna cewa shi masoro ba a samun shi a Najeriya, ko daga Kamaru ko Chad ake shigowa da shi.
Duk hira ce.
Na'am.
Hira ce wannan. Ka ga Ita muka packaging ɗinta muka yi haka.
Wannan ma masoron ne? Na'am. Masu kallo za su iya gani masoro ne kaman gashi a buhun shi wanda Alhaji Sani Garba yake mana bayani akai, kuma gashi nan an yi packaging ɗin shi yadda ka san daga ƙasashen Turai aka shigo da shi, kuma ya tabbatar da cewa ana cire man shi, sannan ganyen shi ana miya da shi ko kuma a sarrafa shi a wani abu na daban da shi. Wannan masoro kenan. Na'am. To Alhaji Sani Garba, kamar a wannan yadda aka packaging ɗin shi, kamar nawa farashin shi yake wannan misali?
Eh to ka san ba ma so muna faɗin farashi saboda abu yana sauyawa.
Eh, komai zai iya canza.
In ka faɗa wa mutum ya ajiye rakodo sai ya ce ai na ji ka ce kuɗin sa kaza ne.
So in farashi ya ƙaru kuma sai ya ji kaman.
Yawanci kasuwar mu ba ta nan gida ba ce.
Ta ƙasashen waje ce.
In ka lura nan, ka ga duk yawanci ambassadors ne duk saman nan.
Na'am, jakadun ƙasashen duniya.
Suka zo suka ziyarce mu. Wanda idan suka zo suka ga wannan ya zamanto kamar ma'auni ne.
Na'am, na'am.
Ga wannan muna son sa, amma mu yanzu packaging ɗin nan naka samfuri ne. Abin da muke so za ka yi mana shi A'a, keji ma tun farko.
guda 1000.
Za su ce muna son sa keji ɗaɗɗaya ko keji 2.
Ko keji 5.
Ko 5. To ka ga duk sanda zan yi keji biyar biyar na san inda zai tafi.
Ka san inda zai tafi. Na'am, na'am.
To hikima kenan.
Na'am, na fahimta.
Amma ga shi nan dalilin kuma buɗe ofishin mu a nan.
A nan Abuja.
A nan Abuja shine sabida mu hana su shiga ƙauyukanmu.
Su kwaso arha.
Yawwa, shi yake sa suke mana bore, su yi mana sata. Su zo, to saboda sun je embassies ɗin business desk, babu information, an gaya musu cewa eh akwai kaza. Ina kazan nan yake? Babu wani office ko kuma wani mataki da za su je. To shi yasa muke datsen su a nan. Duk abin da ka gani a nan daga wata jiha da ya zo. So sai mu ajiye warehouse a can, mu zo mu kuma kawo information ɗin a nan. Idan ka zo za mu ce to wannan muna da adadi kaza. Amma ga samfur ga yadda yake. To ka ga za mu ƙulla cinikayya a nan ba tare da ya je jihar ba. Kuma wanda aka hana su ma tafiya jihohi saboda a ce a'a akwai danger zones da ba a bari To mun zo mun tare su a nan.
saboda matsalolin tsaro. Shikenan an hutar da su.
Mu kuma sai mu tattara mutanenmu da suke samo wannan. Mu ce to gashi duk inda san duk shekara idan ka girbe wannan Mu za ka kawo kuma mu saya da inganci.
Na'am, na fahimta.
To kaji.
Ko ba komai an samu ayyukan yi, kuma tattalin arzikin ƙasa zai ƙara haɓaka ya inganta.
Haƙiƙa, ƙwarai.
Na'am. To masu kallo dai, kada ku sha'afa, kuna kasancewa da mu a cikin shirin Sanin Makama ne, inda yanzu haka muke tare da Alhaji Sani Garba, mai shiryawa tare da gyarawa da fitar da abubuwa da dama waɗanda ake amfani da su a Najeriya zuwa ƙasashen Turai. To Alhaji Sani Garba, wannan kamar an ce cabbage flower ko?
Yawwa, kabeji ne, ga su nan bayan ka in ka gani, har na tumatir. To saboda wa'annan kayan gona yawanci suna zamantowa suna saurin lalacewa. Kuma lokacin su yana yawan lalacewa da wuri. Kaga kamar albasa, ko ka girbe ko baka girbe ba, za ka tarar dole zai lalace In ya riga ya Kuma aka ɗauka ma kan a kai gurin
Za ta ruɓe. In dai ba a cire ta ba za ta lalace. Za ta lalace. Kamar irin su mangoro ne, ranka dai. Za ga a hanyar Kaduna zuwa Kano, Jigawa, ga mangoro lokacin shi yayi, amma sai lalace.
To hikimar da muke yi, sai mu busar da su. To kaga wannan ai busasshen kabeji ne, gari ne.
Ka garin kabeji.
Za ka kamfata ka sa a miya ko ka baɗa shi a cikin ko baking ne ko menene, saboda ingancinsa.
shinkafa da wake
Kuma zai daɗe bai lalace ba. To duk hikime-hikiman zamanin kenan da muke ta bujurowa da su. Kuma duk kayanmu na Najeriya ba baturen da zai ce maka ba shi da inganci.
Eh, na'am, na fahimta.
Sai dai kawai muna yin sa ne a wawware.
Na'am. To nan kamar kabeji ne, Alhaji?
Wannan abin rogo ne. Shi kuma daga kudu.
Na'am. Rogo dai da na sani.
Eh, kaga abacha suke ce masa.
Eh, na'am. Abacha.
To rogo ne suke masa hikima. To mu kuma sai mu inganta shi, mu sa shi a package haka.
Kuma Packaging.
Kaga in ka je sai ka dan suna haɗa da manja da menene, kamar ɗan kwaɗo ne, kwaɗo suke.
Sai a ɗan sami ruwan zafi sai ya taso.
Ƙwarai. Wannan garin Inyamurai yawanci suke yi.
Na'am. To amma Alhaji, abin da zai ba mutane mamaki. Wannan abin ka ce a Najeriya ake shi ƙarƙashin kamfanin ku. Najeriya dama tana da ci gaban da za ta iya sarrafa wa'innan abubuwa, amma ba a yin shi a ƙasar nan.
Ai wato in ka duba a duniya, in ka zaga, in ka ji an ce wani ya yi wata hazaƙa, Za ka zuba ko da guda 10 ne, za ka samu 'yan Najeriya aƙalla huɗu a cikinsu.
Ɗan Najeriya ne. Ko shida.
Ko ma fiye.
Eh, a duniya gaba ɗaya.
Ƙwarai. To a nan matsalar da ake samu shine ba mu ma yadda cewar da kanmu ba a ƙasar ma mu ma martaba ta mun ƙi, bare kuma mu tilasta shugabanninmu cewar ga abin da za ku kyautata.
mu muna da capacity
Sai ka samu fa mutum a ƙauyensu ya taso ya ga ana noman dankali a ƙauyen. Maimakon idan ya tashi ko in shugaba ya zo neman zaɓe a gurin, su ce to mu so muke fa a inganta mana yadda za mu sarrafa dankalin nan.
A zamanantar da shi, a kawo masana'antu.
Exactly. Sai ka ga an ƙyale su su je su ɗebo mana babura suna rabawa.
Ba ma ta wannan suke ba.
Waye ya taɓa yin arziki ta hanyar babur?
Babu.
Amma idan ya kawo ci gaba ya same mu, mu ba cewa ku ba mu kuɗi ba, za mu putting structure kuma mu kawo mutane kuma mu yi linking cewa duk wanda muka ce ka noma kaza, to za mu zamanto mu za mu saye kayan idan ka noma. Ba wai ka zo ka tara mutane ba ka koya musu yadda ake inganta wannan. Idan suka inganta, wa zai saya? To dole mu jawo gwamnatin da suke ɓaɓatun a sama musu aiki. To wa'annan da kake cewa fa mu sama musu aiki, idan muka saya, ku kuma ba za ku sayi kayansu ba, sai ku tafi kuna sayan na waje.
Na waje waje.
To kaga idan ko muka yi da yarjejeniya cewa ga mutum 200 ko 1000, ku koya musu yadda ake sarrafa wannan tun daga noma, saboda mu kaɗai ne a Najeriya muke da komai. Ba za ka samu wai a ce yanzu kabeji a ce guda ɗaya ba ne. Za ka sau muna da nau'i nau'i nau'i. Idan muka zaga ba abu ɗaya da za ka gani wai ka ce nau'i ɗaya shine na Najeriya.
Na kabeji. Duk za mu gani. Ikon Allah. Shi kaɗai a Najeriya. Wani yana daga cikin albarkar da Allah ya ba ƙasar kenan.
Ƙwarai da gaske. In ba wai ka sa hankalinka a kai ba, ba za ma ka fahimta ba. Amma zan baka yanzu misali, dawa kala nawa muke da shi a Najeriya?
Kala biyu. Wanda dai muka sani.
Ina fa biyu? Muna Muna da fara, muna da ja, muna da yellow, muna da kuma me tiger tiger haka, baki da fari.
Akwai fara. Mai tiger tiger.
Kuma muna da su bula bula, muna da su ƙanana. Kowanne da ƙasar da aka noma yake fidda wannan. To ba za ka iya cin moriyar kasuwar waje ba sai fa ka tantance kowanne, kar ka haɗa shi da wani ɗan uwansa.
Ka raba su.
Duk wanda ka ɗabo, in ja ne, ja ne.
Ja ne, in fari fari ne.
Kuma a jan ma ka gane in wani yanki ake noma shi.
Yadda ko da ka tashi za ka yi wannan sana'ar, ga inda za ka je.
Yes. To kuma saboda masu saya ɗin, ba wanda zai sai kayanka da yawa ya ce kawai Shikenan, na saya, tafi. Idan har kana da masaniyar cewar wannan kayan nan ga tushensu, kuma kai kake za kake samo da su, za su ce, to adadi nawa kake da shi yanzu? Zan saye kayan nan, amma da yake sarrafa shi zan yi, ba na so a kawo bambanci. Za ka iya samo min wa'annan kayan? Sai ka ce eh, amma kayan nan season season suke zuwa, sai next season zai zamanto wata kaza. To idan ya ga da gaske kake, zai ce ka zo mu rubuta a rubuce, ka tabbacin cewa za ka dinga kawo min kayan nan in saya. Shi kuma sai a samu consistency akan production da zai. To haka ake kasuwa. Amma kurin cibir cibirin nan ba zai kai Yawwa.
Ba zai yiwu ba, za a samu riba ba. Na'am. To fatan dai masu bibiyan mu suna jin daɗi da waɗannan bayanai masu muhimmanci da Alhaji Sani Garba yake mana.
Nan kuma in ka duba, turmeric ne nan.
Turmeric.
Eh, wato citta mai jan citta ake ce masa ne?
Citta, eh.
Eh, turmeric dai. So kaga shi wannan turmeric ɗin nan, shi in ka duba daga kan Plateau, bari in haɗa shi da wannan, wannan kuma shi ɗan uwansa abin nan. Wato wannan yaji mai ɗan karen yaji ne daga Eh, ya fi kowanne zafi a ƙasashen duniya ƙwarai.
Mai zafi. Ya fi tarugu zafi.
Ana masa inkiya da inda ake samo shi a Mayango.
Can jihar Plateau kenan.
A Plateau.
Eh,
To wa'annan dalilin da ya sa shi ma wannan turmeric ɗin ɗan karen zafi gare shi. Haka ginger. To muna da wani wato belt da ya taso tun daga Plateau, ya nausa Kaduna, ya fita wajen su Katsina, Sokoto, har ya can wajen Kebbi, Zamfara. Duk abin da ka shuka a kai, tabbas babu wani kama da shi saboda ingancinsa.
Ingancin wannan ƙasar.
Eh. Shi yasa wannan ya fi kowanne zafi, saboda a wurin aka shuka shi, wannan Mayango pepper ɗin. Haka wajen ɓangaren Kaduna ake shuka wannan turmeric ɗin. To shi turmeric yawanci ma ba shuka shi suke ba, ɗibansa kawai ake in season ɗin ya zo. In ka duba wa'annan a waje, in ka fita, wannan ba fulawa ba ce, duk turmeric ɗin ne.
Sai a ɗibe shi Ok, su ne aka shuka nan.
A cikin flower pot ɗin nan.
Na'am, na'am, na'am.
To show you, ko nan da danshi za a ga ya fara fita.
Zai fara fita da kanshi.
Exactly.
Na'am, saboda haka ba sai an shuka shi ba, in damuna ce zai fita.
Kamar ginger ne, Kuma ka duba ingancinsa, nawa ake saida shi a kasuwar duniya.
Eh.
To duk ire-iren wannan, idan har muka gane tushensu da kuma sarrafa su, to ba za ka yi wata sana'a ba. Wallahi ko nawa za a baka albashin gwamnati? Wannan yuyar jama'ar da muke da su, muke ta kai su makaranta mu dawo da su. Yanzu mafi yawancin mata da muke da su, ka gan su nan ƙungiya ƙungiya. Daga gida suke abin nan ɗinsu, sai su yi product ɗinsu su sa a intanet. Kana gani sai ka kira, "Malama, ina son wannan." Sai ce, "To bari zan aiko ma da shi. Idan ka tantance abin da kake so ne, ka biya ni nan take." Ina gwamnati a ciki? Saboda sun takura ne suke wannan hikima.
Suke wannan hikima, balle ga dama ma suna da ita.
Exactly.
To amma Alhaji Sani Garba, ban tare numfashinka ba, kafin mu ci gaba da dudduba sauran abubuwa, masu kallo da saurare na san za su so su ji wannan tambayar. Wayannan gurare da kace suna da albarkar ƙasar noma, dama jihar Plateau ƙasa ce wacce ta shahara da albarkar ƙasar noma. Shi yasa akwai abubuwa da dama in ba a wurin ba, ko da an shuka shi kamar za a ga bai da inganci. Shin me yasa gwamnati ba ta fito da shirye-shirye da za ta engaging mutane ire-iren ku masana don ku ci gaba da faɗakar da mutane? Me yasa gwamnati ba irin wannan?
Harkar gwamnati babu kasuwanci, kuma bacin babu kasuwanci, babu kuma wani wato horo da aka tanadar cewa idan aka baka amana baka cika amana ba, Yawwa.
matakin da za a ɗauka.
Saboda dole a dinga yi. Kuma su ma wanda suke zaɓen, ai mutum baya zuwa kansa ya ce ni ne gwamnan ku yau.
Ba zai yi ba.
Zaɓensa To sanda za a yi tun ran gini tun ran zane.
Zaɓen shi ake.
Wane, eh, mu fa garin mu fa dankali ake noma.
Ga abin da muke so.
Wani alkawari za ka yi mana mu daina, a daina zuwa ana ko dankali na lalacewa, ko kuma ka sama mana kasuwarsa, ko yadda za mu dinga sarrafa shi? Nan zai san kun san abin da kuke yi. ‘Ya'yanmu ga su nan, ta yaya za su samu aiki? Ga aiki a gida kun bari.
Ga aiki a gida, an tafi neman aiki.
So wannan ƙasa da nake ce maka special region, belt da ya taso ɗin Komai ka sa zai fito.
Daga Plateau ya tafi.
Kaga na Kaduna suke saka ginger da turmeric a kai, shi yasa nasu ya fi ko ina ƙarfi. Ba abun kunya ba ne, yanzu wannan ɓaro-ɓaro suke fitowa 'yan Turkiya. Sun fi mu shuka manya-manyan ginger, amma ba shi da ƙarfi.
Bai da ƙarfi.
Na Najeriya suke siya su gauraya da nasu su samu wani level ground. So amma muna ganin su, ya za mu yi? Kuma in ka tafi akan wannan belt ya nausa cikin wajen Sokoto, wani ne ɗin duk wa'annan kuma suke saka albasa da garlic.
Belt ɗin, eh.
Su ma Sokoton na ga ginger a gurin, ka gwada ka ji ƙarfinsa. Yanzu in ka gaya wa Bature cewar ai albasar garinku in ka ɓara ta za ta sa ma hawaye a ido, zai ce ƙarya kake.